Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama sabon shugaban jam'iyyar APC. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya tabbatar da zaɓen Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a matsayin sabon shugaban riƙo na jam'iyyar. An zaɓi Ganduje ne a lokacin taron kwamitin gudanarwar jam'iyyar na 12 da aka gudanar a otal ɗin Transcorp Hilton da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu yana cikin manya-manyan ƙusoshin jam'iyyar da suka halarci taron kwamitin zartarwar na wannan Alhamis. Idan ba a manta ba, a ranar 17 ga watan Yuli ne shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu da babban sakataren APC Sanata Iyiola Omisore suka sanar da ajiye muƙamansu. Daga bisani jam'iyyar ta sanar da naɗin Sanata Abubakar Kyari, wanda shine mataimakin shugaban APC shiyar arewacin ƙasar, a matsayin shugaban riƙo na jam'iyyar. A ranar 27 ga watan Yuli ne shugaban ƙasar ya sanya sunan Sanata Abubakar Kyari a cikin jerin mutanen da ya aika Majalisar Dattawan ƙasar don tantance su a matsayin ministocin gwamnatinsa. Tun bayan saukar Abdullahi Adamu ne ake ta raɗe raɗin cewar Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, zai iya maye gurbinsa a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC. Gabanin hakan dai ana ta cece kuce kan ko sunan tsohon gwamnan na Kano kuma ɗaya daga cikin manyan na hannun daman shugaba Tinubu yana cikin waɗanda za a naɗa muƙamin minista. Musamman saboda rawar da ya taka tun farkon samun nasarar shugaban ƙasar a zaɓen shekara ta 2023. Shugaban ƙasar ya sanya sunayen wasu cikin tsofaffin gwamnonin APC a matsayin waɗanda zai bai wa muƙaman minista a gwamnatinsa. Shin wane ne Abdullahi Umar Ganduje? An haifi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ƙauyen Ganduje da ke cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta jihar Kano a shekara ta 1449. Ya fara karatun Ƙur'ani da Islamiyya a ƙauyensu, inda ya samu ilimin addini. Ya shiga makarantar firamare ta Dawakin Tofa daga shekara ta 1056 zuwa 1963. Ganduje ya fara makarantar sakandaren Birnin Kudu a shekara ta 1964, inda ya kammala a shekara ta 1968. Ya shiga makarantar horar da malamai da ke Kano tsakanin shekara ta 1969 zuwa 1972. Tsohon gwamnan jihar Kano ya samu digirinsa na farko a fannin ilimin malanta a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a cikin jihar Kaduna a shekara ta 1975. A shekara ta 1979 ne ya kammala digirinsa na biyu a Jami'ar Bayero ta Kano, sannan ya sake komawa Jami'ar Ahmadu Bello daga shekara ta 1984 zuwa 1985 don karanta fannin gudanar da harkokin gwamnati. A shekara ta 1993 ne ya samu digirin digirgir a Jami'ar Ibadan. Ko menene tarihin siyasarsa? Ganduje ya shiga jam'iyyar NPN a jamhuriya ta biyu, sannan ya zama mataimakin sakatare na jihar Kano daga shekara ta 1979 zuwa 1980. Ya tsaya takarar ɗan majalisar wakilai a shekara ta 1979 a ƙarƙashin jam'iyyar NPN, amma bai yi nasara ba. A shekara ta 1998 ya shiga PDP, inda ya nemi jam'iyyar ta tsayar da shi takarar gwamna, amma bai yi nasara ba. Maimakon haka sai ta tsayar da Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma aka zaɓi Ganduje a matsayin mataimakin Kwankwaso a tsakanin shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003. Sun sake cin zaɓen gwamna da mataimakin gwamna a Kano a shekara ta 2011 zuwa 2015. A shekara ta 2015 ne kuma aka zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamnan jihar Kano, inda ya yi wa'adin mulki biyu daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023.